Bismillahir Rahmanir Rahim. Gidan Aro, kashi na 56. Sa'an Tulare suka yi musu godiya, kafin suka yi sallama, Sadiyar ma ta yi musu godiya da fatan sauka lafiya. Suna fita Antilare ta kamo hannunta, ta tsare ta da idanu tana mata tsiya. Iye, irin wannan haske da sheƙi da kike? A lallai aiki ya yi kyau, tabarakallah masha Allah. Sadiya ta murmusa cike da jin kunya tana rufe fuskarta da mayafi. Sosai ta ji daɗin ganin ahalinta cikin ƙoshin lafiya da kwanciyar hankali. Idan ka gansu duk sun canza, ba kamar lokacin da suke cikin tashin hankali ba, sai godiyar Allah. Tana idar da sallar magariba Antilare ta tarbe ta da wasu haɗa-haɗanta, ta sa ta a gaba wai sai ta cinye ta shanye. Sadiya kamar za ta yi kuka, amma babu yadda ta iya. Har da wasu turarurruka na musamman ta haɗa mata da yake gidanta za ta tafi. Kafin isha Antilare ta sa ta tsala wanka, ta shirya tsaf cikin doguwar riga baƙar abaya mai kyan gaske, wadda ta kuma bayyana da kyawun fatarta. Sai zuba ƙamshi take. Ta tada sallar isha kenan ta jiyo muryarsa da su Umma a falo suna gaisawa. Habib ya ƙaraso suka yi musabiha, ya zaunar da shi a gefensa kan kujera ce, ya aka yi ne ɗan ƙaramin ɗan sanda? Ka je lesson ɗin kuwa? Faɗa min, me aka koya muku? Ya yi maganar yana duban Habib ɗin da ke wasa da wani ɗan ƙaramin ƙarfe mai kamar kwabo. Habib ya dariya ce, na ce musu ni ɗan sanda ne, ina so kuma na koyi kama masu laifi. Ya murmusa yana kallon ɗan ƙarfen da ya ɗauki hankalin shi, sai ya ji zuciyarsa ta yi wani irin yankewa da ya soma tuna ina ya san wannan ƙarfen. Take yarintarsa ta soma dawo masa. Yana wasa da irin wannan ƙarfen yana manna shi a mayan ƙarfe. Sai ya karɓi ƙarfen yana juyawa. Sak, babu abin da ya raba shi da irin wanda yake wasa da shi yana yaro. Ya dubi Habib ya ce, ina ka samu wannan abin? Habib da ke tsalle-tsallen sai ce, ban sani ba, kawai ni ma na samu ne a gidanmu kafin mu dawo wannan gidan. Ma'azam ya ci gaba da kallon ƙarfen. Sai wannan lokacin yake karanta abin da aka rubuta a tsakiyar shatin kwaban cikin ƙananan rubutu wanda sai ka saka idanu sosai sannan zaka iya karantawa. Black African Team, da wani irin rubutu mai style. Zuciyarsa ta sake yankewa da ya karanta rubutun. Ya nanata a fili, Black African Team. Yana mai kuma juya kwaban cikin hannunsa. Hayaniyar Habib da ke kallon katun ɗin Spider-Man yana kwaikwayon su ne ya dawo da shi hankalinsa. Ya ɗan dube shi ya ce, jima na ɗan ƙaramin ɗan sanda, za ka iya bani aron wannan? Ya faɗi yana nuna masa kwaban. Eh mana inspector, na baka kyauta ma idan kana so. Ya yi murmushi kaɗan ya ce, kar ka damu, aro za ka bani, idan na gama amfani da shi zan da maka da shi, ka ji? Habib ya jinjina kansa daidai lokacin da Antilare ta kira shi ciki. Ma'azam ya ci gaba da juya kwaban yana ta nanata kalmar da ke jiki, wanda a yarintarsa bai kula da ita ba sai yanzu. Black African Team, ya kuma faɗa yana juya kwaban. Ƙamshinta ne ya soma masa sallama. Cak ya tsaya da abin da yake yana soma janye idanunsa daga kwaban. Tun daga ƙasa ya soma kallonta har zuwa kyakkyawar fuskarta da ya kewa. Ya miƙe yana mai jefa kwaban aljihunsa, a hankali yake takowa har ya zo kusa da ita. Sun jima aka suna kallon juna cike da shauƙi, sannan ya ɗago hannayensa duka biyu ya tallafi fuskarta. Ya matso da tasa fuskar kusa da tata, ya haɗe goshinsu waje guda, su duka biyun idanunsa a lumshe. Na yi kewarki, na yi matuƙar kewarki kyakkyawa, ya faɗi cikin murya mai tsananin sanyi. Bata iya furta komai ba, sai wani irin sanyi da ilahirin jikinta yi. Tana jin sanda ya rungume ta a cikin jikinsa. Ta limshe idanunta a hankali tana shakar ƙamshinsa da ta yi kewa. Hannunta ya kamo suka zauna akan kujera, ya tsare ta da idanu kamar rana ya so maganinta. Ta ɗan muskuta ta ce, ina yini? Bai amsa ba, sai ci gaba da kallonta da ya yi, har da yin tagumi idanunsa a kanta. Gaba ɗaya sai ta ji ta a tsarge. Ta sadda kanta kaɗan ko zai daina kallon nata ya amsa mata gaisuwar. Amma ina, kamar ma ba da shi take ba. Ta kuma ɗagowa suka kalli juna, amma bai daina kallonta ba, bai kuma canza daga taguminsa ba. Ta ɗan tsime kaɗan ta ce, wai meye ne? Me yasa kake kallo na haka? Ko akwai wani abu a fuskata ne? Ta shiga shafa fuskata ta tana turo baki. Jinjina mata kai ya ce, mm. Sai ta ci gaba da shafa fuskar tata. Tana neman me yake kallo, tana yi tana faɗan a ina, ta ina yake. Can ya bata amsa yana ɗaga mata gira da idanu, alamun yana nuna mata abin da ke kan fuskar tata. Ta maraice fuska tana faɗin, inspector ni dai ban ji komai ba. Zo nan, zo in nuna miki. Ya faɗi yana janyo ta kusa da shi kaɗan. Duta sakankance zai cire mata abin da ke kan fuskar nata ne. Sai ta ji ya manne bakinsa da nata. Daskarewa tai tana jin yadda yake sarrafa harshensa a cikin bakinta. Ta yi ta maza ganin yana neman fice mata a giya, ta tura shi da iyaka ƙarfinta. Sai ya tallafo fuskarta yana kallonta da idanunsa da suka ƙanƙance. Baki yi kewata ba? Ya tambaya cikin kasalalliyar murya. Ita ma kamar za ta fashe da kuka ta ce, na yi kewar ka mana, amma ba irin wannan kewar ba. Kuma ka manta inda muke ne?
Idan kuma bata ƙarasa ba ya katse ta da faɗin, shi kenan, tashi mu tafi gidanmu. Kin masa sallama ko? Sadiya ta maƙe kafaɗa, ni dai dan Allah ka bar ni in kwana a nan. Dan shan murye haɗi da matsawa baya kaɗan. Shiga ki masa sallama ki fito mu tafi. Ya faɗi yana duba agogon hannun shi, fuska nan tashi babu walwala. Ta kuma yin nare-nare da idanu tana kallon yadda ya canza lokaci guda. Ta san tun da ya faɗi hakan to ba zai canza ba. Jiki babu laka ta miƙe ta nufi ciki. Daga yadda Anti Lare ta ganta ta san akwai wani abu. Ya na ganki haka? Har za ku wuce ne? Sadiya ta ɗan turo baki gaba ta ce, anti cewa wai ba zan kwana ba. Anti Lare ta saki baki tana kame haɓa. Au, wai dama sai da kika ce mishi kwana kike son yi? Ai ban zaci zaki faɗa masa ba. Da tun kafin ya zauna ma na kora ki kun tafi. Ashe da ya ce a fara kawo ki nan biki gode ba, sai da kika ce masa kwana kike son yi? To ba za ki kwanan ba. Ko ya ƙyale ki ma mu nan ba mu da masaukin ki. Kar ma ki yi Umma ta ji, dan kin san sauran. Ngwa amshi. Ta miƙa mata sauran haɗe-haɗen kayan gyaran matan. Saura idan kin je ki yi flushing ɗin shi a toilet, ni da ke ne. ‘Ya'yan itatuwa ne duka a nan masu kyau ga lafiyar ɗan adam, da zuma ake shan su. Kamar tea za ki haɗa muku, maimakon ki sa siga sai ki zuba zuma. Har shi ma idan yana so ya sha, kin ji ko? Ta daɗa turo baki gaba tana jinjina kai. Tana iya jiyo ƙamshin kanumfari daga cikin jakar da take da tabbacin dangin itace ne masu inganci da kuma kyau ga lafiya. Jiki a sanye ta isa ta yi wa Umma sallama, ta fito ta tadda shi. Ta tarar da waya manne a kunnensa yana amsa kira. Yana miƙewa ta ga bayan navy polo ɗin da ke jikinsa an rubuta FCID da manyan haruffa. Ko ba a ce ba ta san rigar ofis ce. Ta ɗan taɓe baki kaɗan, a ranta ta ce ƙila ma daga ofis yake ko gida bai je ba. Wataƙila ya tsaya wani wajen ne. Har suka shiga mota waya yake, ita har mamaki take, shin kunnensa baya gajiya ne? Kuma har suka kusan isa gida wayar yake wadda bata fahimci komai ba, don ya shafi aikinsa ne. Yo ita kan ma windo take kallo abinta, tana kallon tangama tangama titunan birnin tarayya da aka ƙawata su da security light ta ko'ina. Ko da ya gama wayar bai ce mata komai ba, ta saci kallonsa ta ga hankalinsa kacokan na ga tuƙin da yake. Sai ita ma ta maida nata kan ɓangarenta, ta kuma jingina kanta tana kallon gari. Har suka iso gida bai ce mata komai ba, da sai ta ji jikinta ya yi sanyi. Sai ka ce ba shi ne ya gama cewar ya yi kewarta ba, amma yanzu ya ƙi kula ta, sai harkokin shi yake. Ta yi kwafa a cikin zuciyarta. Har Patrick ya ƙaraso yana masa sannu da zuwa, "Welcome sir, welcome ma." Ma'azam bai kula ta ba. Sai ma umarta Patrick ya da ya ƙarasa mata da jakarta zuwa ƙofar falo. Ko zarafin amsa Patrick da ke gaishe ta bata samu ba, to kar da ya fushi yayi da ita. Shin me ya laifinta don ta ce barta ta kwana ɗaya a wajen ummanta da ‘yan uwanta? Kawai dai mai hali ne bai fasawa. Amma ita kan bata ga wani abu a cikin hakan ba. Bai bi ta kanta bai shige wasa. Ta yi kwafa cikin zuciyarta tana jin zafin yadda yake ta wani basarwa, yana ta wani shashare ta, sai ka ce ba yau ta dawo ba. Dama kila babu wata kewarta da yayi. Da yayi kewarta ai ba zai yi banza da ita haka ba. Ta ƙara so falon jikinta duk a mace. Ɗago kan da za ta yi ta ga an canza wa gidan tsari gaba ɗaya. Kaf kayan da ke cikin gidan an canza, an zuba sababbi. Ta ci gaba da takowa a hankali tana kallon tsarin gidan. Gidan da ta yi zaton ba za ta kuma dawowa cikinsa ba. Gidan da ta yi masa laƙabi da gidan aro. Zuciyarta ta yanke sanda ta tana da tangame mun hotonsa da Safina da ake soma hangowa idan aka nufo matattakala. Ta ɗago idanunta ta kalli wajen da hoton yake. Ƙirjinta ya kuma bugawa sakamakon ganin nasu hoton da ta yi. Hoton da aka masa suna zaune a park farkon fitarsa aikin da suka yi tare. Ya matso da bakinsa kusa da kunnenta yana faɗa mata duk abin da suke yi shiri ne, cikin aikinsu ne. Ita kuma ta saki murmushi wanda ta san yaƙe ne kawai. Amma sai gashi a hoton bai yi kama da shiri ba. Kamar dai soyayya ce ta gaskiya. Ta saki murmushi a hankali idanunta na kan hoton. Juyawa da za ta yi sai ta gan shi tsaye a bayanta, fuskar shi ba yabo ba fallasa. Sai ta ɗan sha jinin jikinta, ta sadda idanunta kaɗan. Ta soma takowa a hankali ta ƙaraso gaban shi. Har lokacin idanunta na ƙasa take furta, "Fushi kake da ni?" Bai ce mata komai ba sai kallonta kawai da yake. "Ka yi haƙuri kaji." Ta ƙarashe muryarta na rawa kamar za ta yi kuka. Ɗan takowa ya matso dab da ita, ya kamo hannayenta. Ta ɗago idanunta da kwantattun ƙwalla tab a cikinsu tana duban shi. Ya yi wani murmushi da ba lallai ka fahimci hakan ba, sai idan domin kai akai. Ya juya da ita ya rungume ta ta baya, ya ɗora hannayensa akan cikinta. Su duka biyun suna fuskantar hoton nasu. "Ba zatata ta burge ki? Tsarin gidan ya miki?" Ya tambaya yana rankwafo da kansa kaɗan zuwa wuyanta. Inspector kenan. Komai nasa burge ta yake. Wato ba zai amsa mata ba, sai dai ya nuna mata a aikace. Ta limshe idanuwanta kaɗan kafin ta jinjina masa kai ba tare da ta iya furta komai ba. Ya yi murmushi yana faɗin, "Nan gidanki ne. Komai da komai da ke cikin gidan nan naki ne.
Har da ni kaina. Ya ƙarashe cikin wata irin siga mai kashe mata jiki. Hawayen da suka jima makale a cikin idanunta suka gangaro. Ba komai ta tana ba face farkon zuwanta gidan, da ya jaddada mata cewar gidan kamar gidan aro yake a wajenta, wanda za a iya sallamata a koda yaushe. Ta zauna cikin shiri, sannan kar ta baje kolinta. Dan ga dukkan mai hankali da hangen nesa, ba a baje koli a gidan aro. Sannan duk abin da aka ce maka na aro ne, to akwai ranar da za a karɓi wannan abin. Hausawa sun ce kayan aro baya rufe katara. Sannan duk daren daɗewa za ka mayar da abin da aka ara maka. Juyo da ita ya suna fuskantar juna, ya saka ‘yan yatsansa yana goge mata hawayen da ke gangaro mata. Ba kya son gidan ne? Ko tsarin bai miki ba? Ta ware idanunta tana dubansa. Komai ya yi min. Na gode da wannan gagarumar bazata. Amma ka san wani abu? Ya tsare ta da idanu yayin da ta ci gaba da faɗin, kai ɗin kafin min duk abin da ka zuba a cikin gidan nan. Soyayyarka da ƙaunarka a gare ni sun ishe ni. Ta jinjina kai kaɗan, hawa yana ci gaba da gangaro mata. A baya waɗannan ƙyale-ƙyalen su ne mafarkina, su ne burin Sadiya. Na yi zaton su ne kaɗai suke haifar da soyayya. Na yi zaton idan babu su babu wata kalma da ake kira so. Sai dai bayan haɗuwata da kai, na yadda akwai wannan kalma da ake kira so, ko da babu ƙyale-ƙyalen rayuwar duniya, wanda za a tafi a bari a nan duniya. Ba kamar mutane guda biyu da suka rayu don Allah, suka so juna don Allah, a ranar kiyama Allah ya tada su tare. Shin akwai soyayya da tafi wannan? Murmushi da hawaye gauraye akan fuskarta, yayin da Ma'azam ya ƙura mata idanu yana jin kalamanta har cikin ɓargo da tsokarsa. Ta kuma murmusawa, ta ci gaba da faɗin, akwai abubuwa da dama da Allah zai baka a duniyan nan, kasancewa ya gama maka arziki. Kamar dai arziki na lafiya, wacce babu arzikin da ya kai ta, bayan kasancewarka musulmi mai kaɗaita Ubangiji. Bayan na ga mami da halin da ta tsinci kanta a ciki na jarabawa, tabbas na yarda ƙyale-ƙyalen duniya ba komai ba ne, face ruɗi ne na ɗan wani lokaci da yake ƙayyadadde. Mafarkina ne a baya na kasance cikin daula da tarin arziki, amma a halin yanzu na shafe wannan mafarkin. Kai ne mafarkina, kuma kai ne cikar burina, Inspector. Ina fata na rayu da kai a nan gidan duniya, wanda yake gidan aro ne. Sannan a rayuwata ta gaba ina fata Allah ya kuma haɗa ni da kai a ƙarƙashin inuwa guda a gidan gaskiya. I love you so much, my dear detective. Ta ƙarashe tana rungume shi. Shi ma ya rungume ta yana limshe idanu yayin da wasu siraran hawaye suka gangaro masa. I love you too. I love you more, my beautiful stubborn head. Ya faɗa yana kuma matse ta a jikinsa. Soyayya suka dinga nuna ma junansu, wadda ta tabbatar musu cewar sun yi kewar juna sosai. Ba ma kamar Ma'azzam, wanda har sai da Sadiya ta tausaya masa, ta ga wutarta da ta ce za ta kwana a gida, bayan sun kwashe kusan sati baya tare da ita. Mu'azzam. Kwaban nan ya riƙa juya yana tuna lokacin da yake ƙarami, cikin kayan mahaifinsa ya same shi sak. Shi ma tsakiyarsa an rubuta Black African Team. Me hakan yake nufi? Ya aka ya sami irin wannan kwaban a wajen Habib ƙanin Sadiya? Ko dai su Danja ne suka yi da shi a gidan su Sadiya, Habib ya tsinta. Kenan wannan kwaban na da alaƙa da su Danja? To amma idan wannan kwaban na da alaƙa da su Danja, ya aka yi sami irinsa a cikin kayan mahaifinsa? Gaba ɗaya kansa ya kulle. Anya kwaban iri ɗaya ne? Babu abin da zai haɗa mahaifinsa da su Danja. Ya dafe kansa kaɗan, a fili ya ce, su waye su Danja? Sai kuma ya ba mu kansa amsa da faɗin, su ne mutanen da suka kashe min ƙanwa Ikram. To idan wannan kwaban na da alaƙa da mutuwar Ikram, kenan ta iya yiwuwa mutuwar mahaifinsa ba hatsari ba ne. Idan shiryawa aka yi fa? Idan su Danja sun jima suna bibiyar ahalinsa fa? Idan mutuwar dadinsa shirya ta aka yi fa? Zuciyarsa ta yi wani irin yankewa, ya shiga girgiza kai yana shafa kansa, wanda gaba ɗaya masa nauyi kuma ya cinkushe masa. Ya soma tunanin inda ya aje wancan kwaban. Ya zama dole ne ya gwada don ya tabbatar idan suna da kamanceceniya. Da wannan tunanin ya aje kwaban a gefen gado, ya janyo Sadiya da ke bacci zuwa cikin jikinsa. Ya limshe idanunsa yana shakar kamshinta mai sanyi wanda ya sauka masa da nutsuwa cikin zuciyarsa. A can Fufura kuwa ƙarfe 11 na dare, Shema'u ta soma bugun ƙofar gidan ƙawarta Baɗo. Da kyar Baɗo ta ƙaraso ta buɗe ƙofa cike da tsoro, don dama mijinta baya nan yayi tafiya. Ga yanda duniya ta zama, kowa kafa kafa yake da rayuwarsa. A razana Baɗo take ƙoƙarin tura ƙofa tana karanto addu'o'i. Dan ta yi zaton ko mahaukaciya ce ko ga motai cikin dare. Baɗo, ni ce Shema'u, don Allah kar ki rufe ƙofar. Ki cece ni Baɗo, ba ni da inda zan je. A cikin uku nake. Baɗo ta dafe ƙirji tana duban Shema'u cike da tsoro, dan bata ma gane ta ba sai da Shema'un ta yi magana. Shema'u, ke ce haka? Me zan gani ni Baɗo? Kuka Shema'u ta fashe mata da shi tana faɗin, Baɗo ki taimake ni, wallahi cikin tara nake ba ma uku ba. Baɗo ta shiga sallallami tana tafe hannuwanta tana duban Shema'u cike da tsoron duniya.
Baɗo ta canza taguminta ya fi so a ƙirga tana faɗin, ni babu fa abin da na fahimta, Shema'u. Kina so ki ce min wai tun jiya da daddare abin ya faru? To a ina kika kwana? Shema'u ta yi ɗan gajeren tsaki. Duk wannan ba lalle ba ne ki ji, Baɗo, tunda dai Allah ya taimake ni gari ya waye. Da a ce jiya kika gani na miki imani ba za ki gane ni ba. Baɗo ta ce, to yanzu ma ai da kyar na gane ki. Wallahi sai da kika yi magana. Ta faɗa tana aje mata plate ɗin indomin da ta dafa mata. Shema'u ta janyo plate ɗin ta soma naɗa hannu baka hannu ƙwarya. Baɗo ta koma ta zauna gefe tana kallon Shema'u matar Alhaji Salman Gamji yayin da ta fice daga hayyacinta cikin ɗan ƙanƙanin lokaci. Ta gyara zama tana kuma canza taguminta. Wai ni me ya faru da ke ne? Me ya jefa ki a cikin wannan ukun? Shema'u ta ce, Safina ce, ita ta jefa ni a cikin wannan bala'in. Safina kuma? Baɗo ta tambaya da mamaki. Sai da Shema'u ta zuƙe ledar fiye watan da ta ɗauka kafin ta dubi Baɗo ta ce, yo Safina ta ja min mana tunda na ɗauki shawararta. Kika ɗauki shawararta kamar ya? Kin ga Baɗo, ke ƙawata ce, kuma rigar mu ɗaya da ke, tare muka taso. Kin san ni, na san ki, babu wani ɓoye-ɓoye a tsakaninmu. Don haka zan fayyace miki duk abin da ya faru. Ta gyara zamanta tana karanto Baɗo duk abin da ya faru tun daga kan filan ɗinsu da mijinta. Na amfani da Safina da suka so su yi, har kawo inda reshe ya juye da mujiya. Duk ta sanar da Baɗo, sai dai bata faɗa mata abubuwan da suka yi da Momi ba. Baɗo ta sauke ajiyar zuciya ta ce, to me laifin Safina a nan? Ai idan akwai mai laifi ke ce ta farko, sai ko mijinki. Shi da kika yi abin domin shi bai gani ba. Gashi nan ya zabga miki rashin mutunci ya kwance miki zani a kasuwa. Ki gode wa Allah ma da ba akan idanun ƴaƴanki abin ya faru ba. Dama shi sa aka ce idan zaka gina ramin mugunta ka gina shi gajere, mai yiwuwa kai ne zaka rufta ciki. Yanzu ina riba abin da kike so ki aikata wacce bata ji ba bata gani ba. Gashi ke kin kwan ciki, wanda kika yi domin shi ma bai gani ba, sai ma tozarta ki da yi a idan duniya. Shema'u ta katse ta da faɗin, Salman bai da laifi. Shawarar shashasha wannan yarinyar Safina na bi. Ita ta kai ni ta baro ni. Banda ma batan basira irin nawa, me zai kai na ɗaukar shawarar da ta fito daga bakin Safina, wacce ba ta da ta cewa sai abin da aka tsara mata? Zafin kishi ne kawai ya ɗebi Salman, kuma na san idan ya sako zai fahimce ni. Tsab zan wanke kaina a idon mijina, don har abada ba za mu rabu ba. Baki sake Baɗo take kallonta, kafin ta ce, au. Wai bayan wannan cin mutuncin da wulaƙancin da ya miki kina tunanin zaki koma gidansa ne? To ina zan koma? Ina da wajen zuwa ne? Riga kike so in koma? A titi kike so na ƙaraci gantalina? Bayan Salman da ‘'ya'yana wa nake da shi a duniyan nan? Baɗo ta jinjina kai ta ce, haka ne. Don ko kin koma riga bana jin inna Fini za ta amshe ki. Kin wahala a hannun matar ƙanin mahaifinki. Kin taso marainiya babu mahaifi. Allah ya yaye miki wahala da kunci kika yi aure a gidan masu arziki. Shema'u ta ce, ƙwarai kuwa, Salman shine gatana. Don haka ko me ya umarce ni zan masa. Matuƙar zan iya aiwatar da wannan abun. Ina tsaka da shan wuya a hannun Inna Fini. Ina kawo mata tallan fura da nono cikin gari, Salman ya hango ni daga cikin motarsa. Ya saye abin da nake saidawa, ya kuma bi ni har rigan mu ya auro ni. Duk da mahaifiyarsa bata so auren ba. Da yake yana ƙaunata ya auro ni. Ya tsame ni cikin ƙangin bautar gidan Inna Fini da Baffa. Yanzu ma kuma akasi aka samu da rashin fahimta. Na tabbatar zai fahimce ni. Don wallahi ba zan koma hannun Inna Fini ba. Ina nan cikin gari har sai ya haƙura ya maida ni wajen ‘ya'yana. Ki tuna fa, babu irin ɓatancin da Inna Fini da Baffa basu min a idonsa ba. Amma ya toshe kunnuwansa ya ce ya ji ya gani zai aure ni. Har cewa suka yi ni mai ya ce, na cinye uwata zan lashe masa dangi. Amma duk da haka bai fasa ƙudurinsa na aure na ba. To ina kike tunanin zan koma, Baɗo, bayan ma na riga na saba da rayuwar jin daɗi? Baɗo ta girgiza kai tana murmusawa kaɗan kafin ta ce, tabbas karatu duniya ta yi miki, Shema'u. Bayan duk wannan ukuba da kika sha a rayuwa, har za ki yi tunanin cutar da wani ɗan adam bayan ke Allah ya cire ki daga cikin wahala? Haba Shema'u, idan wani zai yi mugunta wallahi ke ba za ki ba, saboda kin san abin, kin san ya ake ji idan aka cutar da kai. Na yi matuƙar mamaki da kika so cutar da wata. To ba ɗaya kike so na yi? Mijina fa nake wa, mutumin da ya zamo gata da sutura a gare ni. So kike na juya masa baya ko me? Boɗe ta katse ta da faɗin, ƙwarai kuwa. Babu biyayya ga wani abin halitta wajen saɓa Ubangiji, ko da miji ne ko mahaifi. Zalunci haramun ne. Allah ya haramta ma kansa zalunci. Sannan ya sanya shi ya zamo haramun a tsakanin al'umma. Idan mijinki ya ce sai kin cutar da wani, sai ki nusar da shi. Idan ya ƙi ganewa ke dai kar ki aikata. Duk hukuncin da ya ɗauka a kanki sai ki bar wa Allah lamuranki. Da sannu zai samar miki mafita. Amma ba wai ki biye shi duk ku zama mugaye ba don ya taimake ki a baya. Shema'u ta ɗan yi shiru sai kuma ta ce, mijina fa ba mugu ba ne, Baɗo. Shi haƙƙinsa kawai yake nema wajen yayansa Marwan, wanda ya kane kane akan haƙƙin nasa. Yayansu ya yi yarjejeniya a rubuce cewa ya mallaka Salman kaddarar shi da dukiyar shi.
To Marwan bai baiwa Mu'azzam ba, sannan bai baiwa Salman ba. Me yake nufi kenan idan ba ya handame ba ne? Kin ga kuwa mijina faɗa kawai yake akan abin da yake nasa ne. Mahaukaci yarsa ce da muka sako a cikin plan ɗin duk ta ɓata mana komai. Ban san wani ɓatan basira ne ma ya kai na amfani da shawarar Safina ba. Gaskiya ne Baɗo. Karatu duniya ta yi wa Anti Shema'u. Ya rage nata ta ɗauka ko kuma ta bauɗe. Ko ya za a ƙarƙe? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.